Ka maku rahotanni a wannan hukuma kuma inda aka gabatar da wannan training. Yanzu muna tare da SO na hukumar ZACCEMA ko? To alhamdulillah, da farko muna son mu san sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko sunana Jamilu Sani, kamar yadda aka gani kuma ake saurare yanzu. A gaskiya wannan wuri da muka gabatar da wannan ainihin seminar ta wuni ɗaya da muka gabatar yanzu ta ZAMCEMA, gaskiya mun yi farin ciki sosai sosai, domin yadda shirin ya taho kusan bai ma dai rufe komi ba, an buɗe wa mutane komi don kowa ya samu wayewar kai ga da al'amarin sha'anin lafiya ke tahiya, musamman wannan jiha tamu ta Zamfara, da kuma shi haɗin gwiwa da wannan kamfani na Hayok Medicare ya ƙara kawo tashi gudunmuwa 100% wajen ganin har wanda ma ba ma'aikacin gwamnati ba ya amfani da wannan shiri, cewa kowa na da damar da irin rawar da zai iya takawa wajen ganin ya samu kyakkyawar kulawa daga wannan gwamnatin tamu ta jihar Zamfara. To bayan wannan, abin burgewa a nan link da suka bayar kamar manhaja wadda mutum ma zai zo, wadda ko ba ma'aikacin kake ba, a gaskiya yadda aka ba da training din ma wurin shi kadai zaka ji kana da interest sosai, ka samu ƙayatarwa da kuma sha'awa ma ganin ya kamata ka jawo waɗansu, kamar da su kamfanin na Hayok suka ba da dama cewa ka jawo har wanda ma ba ma'aikaci ba, irin kamar masu turin baro, sana'ar lemu da ma masu sana'ar kabu-kabu ko tasi, direbobi kenan. Saboda haka sai ka ga manhaja kusan ta buɗe abubuwa ne cikin sauƙi, wanda za ka ga irin yanzu lokacin da muke cikin misali na tattalin arziki na Najeriya, kowa ya sani, ba ma sai an baka labari ba, ana cikin wani yanayi sosai. Amma ta hanyar ita wannan manhaja da za ka yi, mutum zai dinga saving kuɗi ne a hankali a hankali. Za ka ga an cin mutum rashin lafiya ƙila tana cin kan miliyan 2 ko miliyan 3, sai ka ce to ai ba irin wani misali ce, to ai akwai wani sauƙi da za a yi maka na percentage shi ma za ka bayar don ka samu sauƙin kulawa ta hanyar wannan kamfanin na Hayok, ta hanyar lambobin da sun ka bayar, wannan mutum zai samu kyakkyawar kulawa cikin sauƙi ba tare kuma ya sha wahala ba. Da kuma cases irin na emergency kamar malaria ko mata masu juna biyu, wanda cikin sauƙi mace za ta iya samun zuwa asibiti da abin da bai taka kara ya sai cikin albashin kama in ma'aikaci kake an ɗebe ba tare ka sha wahala ba. Kuma gaskiya mun ji daɗi sosai, Allah ya saka musu da alheri sosai. Kuma muna ƙara godiya ga ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin wannan shiri na ZAMCEMA da take kula da ma'aikata gwalgwadon iko, kuma mun gode sosai, Allah ya saka da alheri gaskiya.
Muna godiya ya tso. Sauran mu, kamar yadda kuke kallon mu, muna a wannan ɗaki inda ake gabatar da wannan training. Kuma a wannan wuri dai, kamar yadda kuke kallo, muna tare da Deputy Director ICT na ZACCEMA. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Hassan Salisu, ICT Department, ZAMCEMA.
Gashi an gudanar da wannan training wanda ake ba kusan SO na kowace ma'aikata, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da wannan training. Ko menene aka tattauna a wannan wuri?
Wato an tattauna abubuwa da dama ta hanyar wasu masu service providers wanda suka zo, wanda ake cewa Hayok, sun yi aiki tare da ZAMCEMA, sun ba da horo na yadda za a iya amfani da wannan manhaja ce sun ka kawo wadda za a iya saukewa daga Play Store. Mutum zai iya registering da har waɗanda ba mutanen ba ma'aikata ba za ka iya ɗauko. Da yake ita ZAMCEMA ta hito da tsari na cewa mutum guda da mata guda da yara guda huɗu. Duk da yake yara ba a kai ga gaɓar da za a sa su ba, amma alhamdulillahi mata suna haihuwa kuma ana kai su asibiti, sun masu juna biyu suna haihuwa da sauran al'amuransu duk ana kula da su. So bisa ga haka nan aka ga don a faɗaɗa shirin ya je su SS ɗin da aka kira, an kira su ne domin su ne idon ZAMCEMA da wannan Hayok ɗin za su je su faɗaɗa waɗanda ma ba sa cikin shirin su shiga cikin shirin don a dama da su, domin harkar lahiya harka ce mai nauyi.
Kasancewa akwai irin wayannan kamfanona da yawa wayanda suke zuwa suna ba da gudunmuwarsu a irin wayannan wurare, menene tabbaci zaka ba mu na cewa wayannan kamfuna sun zo ne don su taimaki al'umma da ci gaba?
Ina da tabbaci akan wayannan don dama bisa experience kake iya ba da labarin mutum, mutum ne mai gaskiya ko kuma ba mai gaskiya ba. Muna da tabbaci don mun yi aiki da su har na tsawon shekara 3, kuma muna ganin irin yadda suke yin ƙwazo, kuma yadda duk abin da muka kira su wanda ya shige muna a duhu, mukan kira su kuma su yi muna koyaushe, ko dare ko rana suna kula da mu. Kuma yanzu haka su ne muke aiki tare da su don duk aikin da ake na civil servant Da na wanda aka yi na wanda ake cewa shiri na Basic Health Care Provision Program, wanda na wanda ba ma'aikata, wanda har gwamnatin tarayya ta ba da taimako aka zagaya ƙananan hukumomi ana ba su.
To da ƙarshe, wanne kira gare ka ga ma'aikatan jihar Zamfara, kama ga al'ummar jihar Zamfara?
To, ma'aikatan jihar Zamfara, ku yi muna fata alheri. Saboda me? Saboda a wannan shiri, kamar yadda kuka sani, ya zo ne don ya rage muna raɗaɗin kuɗin da muke kashewa a harkar lafiya. A inda aka ce ka ba da kashi 10 cikin 100, gwamnati za ta biya maka kashi 90. Wannan abu ne ba ƙarami ba. Kuma ka daina damuwa akan ka ta contribution, ka ta wata rana za ka yi, saboda inda duk aka ce contributing, wani ne za a kwasa a ba, ba kai ne za a kar ka riƙa tunanin cewa ka yi taimako kuma kai ma Allah zai biya ka. Kuma wata rana kai ma wannan abun zai iya faru da naka ko wani naka, sana ɗauki abin da wasu suka tara, kai ma a je a maka irin wannan lalura. Saboda haka muna son ku yi muna addu'a, insha Allah wannan shiri zai ci gaba da kuma zai ci gaba da kamar yadda aka saba, za a ci gaba da baku a ayyukan da ya dace.
To muna godiya.